صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan kafa ta Afirka TV 3 inda muke haɗuwa don karanta wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wadda aka fi sani da Sahih Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 41 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma za mu tashi akan gaba na shawarar da fadawan Heraklius suka bashi game da mafarki ko abin da ya gani a duban da ya yi da ya tayar masa da hankali, kuma ya ce abin da ya gani wani mai mulki zai bayyana, kuma mutanen da zai bayyana a cikinsu suna yin kaciya. Suka ce ba waɗanda, sai ya tambaya suwa suke kaciya wannan al'umma, suka ce Yahudawa. To sun ba shi shawara cewa waktub ila mada'ini mulkika, ka rubuta takaddu ka aika zuwa ga garuruwan da suke ƙarƙashin mulkinka, fayaktulu man fihim min al-yahud, su kashe dukkan bayahude da yake gurin. Fa bainama hum ala amrihim, suna cikin wannan al'amari na duban wannan shawarar da suka bayar, utiya Heriklu bi rajulin, sai aka zo wa Heriklu da wani mutum, arsala bihi maliku Ghassana, wanda shugaba ko sarkin Ghassana ya aiko da shi, wanda mun faɗi cewa sarkin Ghassana yana ɗaya jikin sarakuna a garin Sham da kenan cikin garuruwan da suke ƙarƙashin shi Heriklu Kaisar. Wanda mun yi bayani kaɗan daga cikin wato shi wannan maliku Gassana yana ɗaya cikin masu adawa da musulunci, kuma yana da ƙarfin gaske, wanda issar da ta tabbata a Bukhari da Muslim a hadisin Abdullah bin Abbas na kissan Umar da makwabcinsa wadda suka yi yarjejeniya a tsakaninsu cewa za su dinga canje na zuwa gurin majalisin manzon Allah da kuma zuwa kasuwa, wanda yau in wannan ya je majalisin annabin Allah, wannan zai tafi musu kasuwa, in wannan ya je, haka dai suke caccanzawa. To ran da ya kasance makwabcinsa ya je majalisin manzon Allah, shi kuma Umar ya je kasuwa, to dama idan suka dawo sukan haɗu, kowa ya faɗi abin da ya gudana, wanda ya je kasuwa ya faɗi me ya gudana a kasuwa, wanda ya je majalisi ya faɗi me yau aka yi a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan rana bayan Umar ya dawo, wannan makwabcinsa da ya dawo sai ya buga ma Umar ƙofa bugun da bai taɓa yin irinsa ba, ya kwankwasa masa ƙofa kwankwason da bai taɓa yin irinsa ba. Umar ya firgita, abin da ke fitowa a bakin Umar yake ce, a ja al-Ghassaniyu, shi wannan sarkin Ghassan ɗin ya iso ne? Ke cewa dalilin da ya sa Umar ya ambace shi saboda labari ya mamaye Madina cewa zai kawo masu farmaki, saboda haka ya ɗauka cewa wannan basarakin ne da rundunansa suka iso Madina. Wanda kuma mun yi ishara a ƙissan Ka'ab bin Malik cewa wannan sarkin wannan gari, sarkin Ghassana, ya aiko wa Ka'ab bin Malik wasika da cewa lokacin da ya samu labarin annabin Allah ya sa a kaurace musu, ya tura wa Ka'ab bin Malik cewa ya taho garinsa ya samu ‘yanci.
Ba wanda zai takura masa, wanda mun yi bayani kaɗan akan wannan. Saboda haka wannan basarake ya turo da wani mutum zuwa ga Heriklu. To me ya faru? Kafin Heriklu ya ɗauki matakin rubuta wasiƙa ya tura na cewa a kashe dukkan Yahudawa da suke zaune a ƙasar da yake mulki, sai yake cewa yukhbiru an khabari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin da Maliku Ghassan, sarkin Ghassana ya turo, ya zo saboda ya ba wa shi Heriklu labari game da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Falamma stakhbarahu Heriklu, lokacin da Heriklu ya nemi ƙarin bayani daga gurinsa game da wannan manzon, qala idhabu fanzuru a muhtatinun huwa am la. Wannan mutumin da ya taho tun da baƙureshe ne daga gurin manzon Allah yake, ku je ku duba shin yana da kaciya ko baya da shi. Fa nazaru ilaihi, sai suka je suka dube shi. Fa haddathuhu, sai suka ba Heriklu labari annahu muhtatinun, cewa wannan balarabin fa shi ma yayi kaciya. Wa sa'alahu anil arab, daga nan shi Heriklu ya tambaye shi game da larabawa. Faƙala hum yaktatinuna, sai ya ce ai larabawa suna yin kaciya, yana cikin al'adansu yin kaciya. Faƙala Heriklu, a lokacin sai Heriklu ya ce hadha maliku hadhihi al'umma, ya ce wannan da na gani zai bayyana ne daga Laraba, kuma shine zai zama ya mallaki wannan al'umma, zai zama shine shugaba wanda mulkinsa zai zama na ya mamaye ko'ina. Qad zahara, shine ya bayyana, kuma zai bayyana a cikin waɗannan mutane. Thumma kataba Heriklu ila sahibin lahu bi Rumiyya, sai Heriklu ya rubuta takarda zuwa ga wani wato sahibinsa a Rumiya. Wa kana nadhiruhu fil ilmi, wanda shi ma wato ɗan uwansa ne a wajen ilimin duba ɗin kenan. Wasara Heriklu ila Himsa, daga nan Heriklu ya tafi zuwa Hims, shi ma gari ne cikin garuruwan Sham. Ya tafi can, falam yarmi Himsa hatta atahu kitabun min sahibihi, bai bar Himsa ba har amsan takaddarsa ta zo masa daga wato wancan abokin nasa. Yuwafiqu ra'ya Hiraqla ala khurujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wanda ra'ayinsa ya dace ya yi daidai da abin da Hiriklu ya gani, shi ma shi ya gani, tunda suna da ilimin duba, amfani da taurare wajen yin duba, shi ma ya duba ya ga irin abin da Hiriklu ya gani shi ya gani. Saboda haka ya yi muwafaka wa Hiriklu akan cewa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, wa annahu nabiyyun, kuma lalle shi ɗin annabi ne. Fa'adina Hiriklu li'uzama'ir Rumi, sai Hiriklu ya sa aka tara masa manya-manyan Rumawa fi daskaratin lahu bi Himsa, a fadarsa da yake Himsa, wato gurin da yake sauka, wato a fadarsa da yake wannan gari na Himsa, wato presidential lodge ɗinsa kenan. Thumma amara bi abwabiha fa ghulliqat, sai ya sa a rufe dukkan kofofin wannan fadar da suke ciki inda suke yin zama, ɗakin taron da suke zama a fadar. Yasa ya kira duka manya-manya masu faɗa a ji suka shiga wannan wato ɗakin taro da yake fadarsa da ke Himsa, yasa kuma aka kukkulle kofofin. Thumma tala'a, sai kuma ya zama ya tashi inda kowa yake iya ganinsa, kamar yadda ake yi ya zama na cewa wato akwai wadda suke can a sama inda ko kuma inda shi ya zauna kowa yakan iya zai iya ganinsa, Ya fito wa kowa yadda za a iya ganinsa inda yake zaune. Thumma tala'a, sa'an nan ya tashi inda kowa ke iya ganinsa, faƙala, sai ya ce, ya ma'asharar Rum, ya ku taron Rumawa. Ya yi itlaƙin su a nan saboda su ɗin nan su ne jagorori na al'ummansu, wakilai ne ga al'ummansu. Saboda haka in ya musu magana kamar yana magana da al'ummar Rumawa ne gaba ɗaya, saboda wakilci suke yi. Wanda wannan irin hadisin da ya tabbata Bukhari zai zo, hadisin Miswar bin Makhrama da hadisin Marwan, lokacin da annaban Allah ya ci yaƙin Hunainin, ya samu ganima mai yawan gaske da fursunonin yaki, sai ya sa ya jira ko za su musulunta su Ghatafan, wanda annaban Allah ya yake su ya ciyo ganima daga gurinsu, ko za su musulunta saboda ya mayar masu da dukiyan da kuma fursunonin yakinsu. Ya jira su na wani lokaci ba su mika wuya ba su musulunta ba, sai ya sa aka rarraba wannan ganima ɗin a gaba ɗaya wa sahabbansa. Bayan an yi rabon ganima, kowa ya samu rabonsa na fursunonin yaƙi da kuma dukiyoyin da aka samu, sai suka taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka musulunta. Da suka musulunta sai suka nemi annabin Allah ya mayar masa da dukiyarsu da kuma ya mayar masu da fursunonin yaƙin da aka kama na matansu da 'ya'yansu. To annabin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masu, a'a, na jira ku na wani lokaci ko za ku musulunta ku zo, wato Hawazin, wato mutanen Hawazin kenan, ko za ku zo saboda in mayar maku da waɗannan abubuwa, amma ba ku zo ba har na yi rabo. Amma duk da haka ɗayan biyu ne zan mayar maku, ba za ku samu duka ba, amma ku zaɓi ɗaya cikin waɗannan abubuwa guda biyu da kuka ambata, ko dukiyarku ko kuma a ‘ya'yanku da matanku wadda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, zan mayar maku da ɗayan biyu ɗin. To kai tsaye sai suka ce a mayar masu da iyalansu, wato fursunonin yaƙin a mayar masu da su, a manta da batun dukiya. To sai annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shela, aka tara masa sahabbansa, sai ya musu bayanin cewa kun san na jira su, Hawazina gashi sun zo sun musulunta, sun nemi in mayar musu da dukiyarsu da kuma fursunonin yaƙi, bayan da na jira su ba su zo ba. To amma na ce musu su zaɓi ɗayan biyu za a mayar musu, sun zaɓi a mayar musu da fursunonin yaƙi. Sai na ce musu to ni a karan kaina zan mayar maku da kaso na rabona da aka bani ba tare da na nemi wani abu ba. Saboda haka sahabbaina, duk wanda ya yadda ya natsu ba tare da an bashi wani abu ba a cikin zuciyarsa, shi ma ya sadaukar ya mayar da waɗannan fursunonin a mayar musu kamar yadda na yi. In kuma mutum zai mayar da su amma a matsayin bashi, in aka ciyo wata ganima za a mayar masa kenan. Annabin Allah ya nemi duk su dawo da su, amma ba tilasta su yayi ba. Wanda ya ga cewa zai sadaukar ya yi sadaka ba tare da ya zamana cewa yana bin gwamnati bashin waɗannan fursunonin da aka riga aka bashi ba, to shi kenan. Wanda ko yake ganin zai mai da su amma yana bin gwamnati bashi, in aka ciyo ganima nan gaba a mayar masa, annabin Allah ya ce to kuna da ku zaɓi kuma abin da kuke gani. Duk sahabbai a wannan taron suka ce eh, mun amince, mu ma mun mayar, ba mu bukatan komi. Annabin Allah ya ce a'a, ban yadda ba, watakila wani ganin fuska na ne yasa ya faɗi haka. Saboda haka ku je, kowa a cikin ku suna da jagorori, kowa su je su zauna da waɗannan jagororinsu, su tattauna da su, su faɗa masu ra'ayinsu ta inda babu kunya babu tsoro, su faɗa masu ga abin da dukkan suka je suka zauna suka tabbatar da abin da suka faɗa a gaban manzon Allah.
Almuhim a nan abin da nake son na tabbatar a nan inda shi Heraklu ya yi kira cewa ya ma'asharar Rum, ya ku taron Rumawa, ba wai dukkansu ne a gurin ba, amma tunda a jagorori ne wadda suke wato wakiltan mutanen Rumawa, to ya dace a kira su gaba ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala yake magana akan wato Thamudawa, yake ba da cewa su suka soki wannan taguwan da aka aiko musu da ita, alhali mutum ɗaya ne, amma da yaddansu da amincewansu ya zama shi ya wakilce su ya yi wannan aikin, sai ya zama na dukkan laifin ya shafe su. Saboda haka a nan da Heraklu ya tashi ya tsaya a gabansu a wannan ɗakin taro da suka taru aka rufe kofofi, sai ce ya ma'asharar Rum, ya ku taron Rumawa, hallakum fil falahi war rushdi, shin za ku yadda ga hanyar da za ku rabauta ku shirya? Shin kuna ganin za ku karɓi wannan magana da zan gaya maku na wanda in kuka yi shi za ku rabauta kuma za ku samu shiriya? Wa an yathbuta mulkukum, kuma mulkinku ya ci gaba da wanzuwa, ba zai yanke ba. Wato abubuwa guda uku. Fala, wanda fala shine mutum ya rabautu da abin da yake so, ya tsira daga abin da yake jin tsoronsa, shine fala. Qad aflaha almu'minun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ar-rushd, shiriya, da kuma an yathbuta mulkukum, ku ci gaba da mulki, mulkin ku ba zai yanke ba. Wane irin abu ne wanda in sun yi zai tabbatar masa da waɗannan abubuwa guda uku? Kuma duk abin da mutum ke nema bai wuce wannan ba. Falah, ka samu abin da kake buri, ka kuɓuta daga duk abin da kake tsoro kake gudu, ka kuma zama shiryayye, ka dawwama akan mulki, mulkin ka ya dawwama. Wanda muna gani duk wanda ya mulki ya ɗanɗana, muna ga yadda ake ta yi, ya gama tenuwarsa yana da daman ƙarawa. Idan ya faɗi a wajen zaɓen fidda gwani, kaga ya canza ya koma wani wurin daban dan dai ya samu mulkinsa ya ci gaba. Duk hanyoyin da zai bi yana son a ce bai sauka daga wannan mulkin ba, saboda bai san irin abin da yake jiransa na haƙƙoƙin wannan mulkin da yake a kai ba. Ya ɗauka mulki kawai jin daɗi, samun duniya, walwala da sauransu. Saboda haka a nan la shakka na tabbata duk ɗan siyasa wanda yake ko yake mulki, aka ce masa ga wani sirri ko ga wata addu'a ko ga wani malami ko ga wani abin da in kai mulkinka zai tabbata, na san ko nawa zai kashe zai je ya yi, zai je ya nemi abin, zai yi abin, zai nemi malamin, ko nawa zai kashe masa zai bashi, saboda dai mulki ya tabbata. Gashi a kasanmu a nan delegate kawai nawa ake kashe musu, tsaban saboda neman mulkin ma tukunna. Wanda yake kai a ce masa to ga wani abu in dai ka yi shi to mulkinka zai tabbata. To Heraklu yake gaya masu wannan magana, yake ce masu ina tallata maku abin da in kuka yi shi za ku rabauta, za ku shirya, mulkinku zai tabbata ya ci gaba da wanzuwa. Fatubayi'u hadha nabi, abin da za ku yi sirrin da zai ba ku waɗannan abubuwa guda uku, to ku yi mubaya'a, ku sallama, ku yi ɗa'a wa wannan annabi.
To wallahi wannan maganarsa haka take. Duk mutumin da ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya kiyaye dokokin Allah, to wallahi zai rabauta, zai zama shiryayye, zai zamana kuma abubuwansa sun ci gaba da wanzuwa. Kuma ba don ƙa'ida irin ta kasa ba a ce za a samu canji daga lokaci, akwai tenuwa. In dai yayi wannan ya bi annabin Allah, abin da zai wa al'ummansa wallahi ba za su taɓa neman a canza shi ba. Mulkinsa zai tabbata, ba don tsari irin na doka ba na cewa akwai mudda da in yayi lokacin da in yayi dole wato lokacinsa ya ƙare ba zai sake nema ba. To mutane da kansu ne za su ce ya ci gaba da mulki. Wannan haka take. Saboda ka kira ga jagoro sarakuna, wanda sarakuna su dama babu wannan, babu ƙa'idan wani tenuwa cewa tenuwansa ya ƙare. Saboda haka don mutanensa su ci gaba da jin daɗi, shi kansa ya rabauta a wannan mulkin da yake yi, to ya yi mubaya'a ya bi annabin Allah sau da kafa, to wallahi sai ya rabauta, kuma mutanensa za su ci gaba da son mulkinsa ya ci gaba har iya rayuwarsa. Fahasu haisata humuril Wahshi ilal abwabi, sai suka yi wani wato yunkuri, suka tashi suka hargitse gurin yadda wato kasancewa wato abin nan a jakunan jeji sun ga zaki gashi nan ya dumfaro su, yadda za su hargitse su tashi su nuna wato tsoratansu da bakin cikinsu. Gurin ya hargitse gaba ɗaya, wannan ɗakin taron ya hargitse, suka tashi kamar yadda wato suka firgice, kamar yadda wato a jakunan jeji suke firgicewa idan suka ga wato zaki ya tasan musu. Fahasu haisata humuril Wahshi ilal abwabi, suka numfari kofofi saboda kyamata da kiyayya da kin abin da Heriklu ya gaya musu. Wato ba sa son wannan maganar, sun nuna kiyayyarsu na nuna wato bijirewa da bakin cikinsu ga irin wannan abin da ana gani yadda ake yau idan ana abin nan a fito a yi zanga-zanga misali na gwada cewa wannan abin bai yi ba, ko kuma abin da ake neman a yi wanda wannan shine abin da ake yi. To su a nan sun hargitse suka tashi, wato suka nuna kawai za su ɓalle kofofin su fita, ba sa son wannan magana ɗin. Fawajaduha qad ghulliqat, da suka dumfari kofofin sai suka tarar da kofofin an kukkulle su. Falamma ra'a Heriklu nufratahum wa aisa min al-iman, lokacin da Heriklu ya rura irin kiyayya da kyamatan wannan maganan da ya faɗa musu, kuma ya ɗebe tsammani daga su yi imani su gaskata wannan annabin saboda su samu waɗancan abubuwa, ya lura da wannan, kuma shi ma yana gudun ya rasa matsayinsa. Me ya faru? Sai kala, sai ya ce rudduhum alayya, ya umarci jami'an tsaronsa kenan wanda suke gurin cewa a dawo, a dawo da su, a dawo da su, su zo su zauna, cewa a ce masu duk su dawo, ku maido su. Shikenan an dawo da su. Waƙala, sai ya ce bayan kowa ya dawo ya zauna. To a nan magana irin ta ɗan siyasa wanda zai iya yin maka komai saboda dai mulkinsa. To insha Allah ta'ala a nan za mu dakata.
A biyo mu mu ga me ya faru bayan sun dawo sun zauna. Me Hiriklu zai gaya musu, me zai yi, wani mataki zai ɗauka. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن.